Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hausa kan ce kulɓa ke ɓarna amma ake cewa jaɓa ce. An gano ɗan ƙabilar Ibo da ya kutun kutun shigo da wasu nau'ikan kayayyakin abinci da zai siyar a lokacin azumi, wanda kuma ake ganin da zarar mutane sun ci, to za a iya samun wata ɓarkewar annobar, kwatankwacin wacce aka samu lokacin ɓarkewar annobar ɗan tsami a faɗin Kano. Ita kuwa wata uwa ta shigo hankalinta a tashi tana ta gurshe kuka bisa ƙin ɗaukar matakin da jami'an tsaro suka yi na rashin kame wanda ake zargin ya kashe ɗanta har lahira.
'Yan sanda mun ce ba abin da suka ɗauka akan wannan al'amari.
Ita ma dai wata mata ta garzaya kotun shari'ar musulunci da ke nan Kano, inda take roƙon kotu kan cewa Allah da ma'aiki ta sanya alkamashi ta datse igiyar aurensu da mijinta sakamakon lakaɗa mata duka da ike yi a duk lokacin da ya ga dama. Za mu ji yadda karen shugaban ƙasar Amurka ya tayar da zanga-zanga a fadar White House, har ma ake zaton ya ciji mutane biyu, ko da yake shugaban ƙasar ya ce a yi wa karen afuwa so da bai saba da mutanen da ke kaiwa da kawowa a fadar White House ɗin ba. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci da muke fatan ƙarƙare shi da saƙonnin ra'ayoyinku. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Sannan hankali jihar Kano ta sama faɗawa hannun ‘'yan kayi nayi, ko kuma a ce hannun ‘'yan ɓata gari ko kuma ‘'yan shafi mulera, musamman waɗanda ganin watan Ramadana yake karatowa suka ɗauki aniyar shigowa da gurɓatattun kaya don a ci a ta malangarin ko kuma a samu ɓarkewa ta sabuwar cuta. Idan mai sararo zai iya tunawa dai, a kwanakin baya ne aka samu ɓarkewar wata cuta ta fitsarin jini da zazzaɓi da kuma amai da kuma canjawar kalar idanu zuwa rawaya. Wanda kuma bincike ya gano cewar hakan ya faru ne sakamakon shan wani ɗan tsami wanda yake gurɓatacce ne kuma lalatacce. Yanzu haka dai 'yan sandan jihar Kano haɗi da hukumar Karota sun kama wani ɗan ƙabilar Ibo, shi ma dai da ya shigo da wasu jamun kayayyaki jihar Kano da suka haɗar da wata gurɓatacciyar madara mai kwakwa da yake yinta da kuma lalatacciyar baking powder da kuma wasu tarin kayayyaki lalatattu da ya shigo da su da ake tunanin za a yi basaja da su a siyarwa da mutane su ci su sha wahala a lokacin azumin watan Ramadana. Filin Inda Ranka ya tuntuɓi WC Abubakar Ƙofar Na Isa da ke zaman jami'in yaɗa labarai na hukumar Karota a nan jihar Kano, wanda ya mana ƙarin haske kan yadda suka samu nasarar tafke wannan ɗan ƙabilar Ibo. Har ila yau ya ƙara da cewa akwai wasu mayamaye na mota su ma gurɓatattu da aka kama wannan ɗan ƙabilar Ibo da su. To Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Haka ita ma hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta jihar Kano ta kama wani mutum mai suna Ibrahim Sale Darki, wanda shi ma aka kama shi da wasu lambobin baburan adadai sau da kuma babura masu kafa biyu, shi ma dai na boge, da adadin su ya kai 208. Mai magana da yawun hukumar, wato Rabi Sale Rimin Gado, shine ya bayyana hakan ga manema labarai a ofishin hukumar da ke nan Kano da yammacin yau Alhamis.
So bayan an sami rahotanni na sirri a wata kasuwa ta da cewar akwai wani mutum ko wasu mutane suna sai da wannan lamba ta jabu da takardu na jabu. Aka tura jami'an 'yan sanda waɗanda muke aiki tare da su, suka je suka kamo wannan mutum tare da lambobi hau guda 208.
Rimin Gado ya ƙara da cewa kuɗin lambobin da aka kama wannan mutum da su ya kai kimanin naira 2,200,000. Yana mai cewa za su miƙa wanda ake zargi ga 'yan sanda domin faɗaɗa bincike. Har ila yau wakilin namu Abba Isa Muhammad ya zanta da wanda aka kama da waɗannan lambobi, wanda ya masa ƙarin haske.
Allah na kai wata 7 ina sai da namba. Kai kawo mun aiki daga Lagos. Wani ana ce mar oke shi yake kawo.
To Allah Ubangiji ya fitar da a'i daga rogo. Har ila yau rundunar 'yan bijilanti ta jihar Kano ta ce ta samu nasarar daƙume wani matashi da ake zargi guda ne daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da mutane a garin Gwajala da ke ƙaramar hukumar Sumaila.
Wanda ake zargin dai sun ɗauki wani mutum mai suna Alhaji Idi Mai Bulawus. Bayanin hakan ya fito ne ta bakin babban kwamandan rundunar na jihar Kano, wato Muhammad Kabir Alhaji, a yayin da yake ganawa da manema labarai a yammacin yau, inda ya ce jami'an nasa da jami'an garin Gwajala su ne suka ɗauki ba daɗi da masu garkuwa da mutanen, inda da ƙarshe suka kama mutane biyu, suka ɗauki ba daɗi har aka kashe mutane biyu daga cikin jama'ar gari, sannan kuma aka kashe jami'in sintiri guda ɗaya.
A cikin wannan ɗauki ba da muka yi da su, sun kashe mutanen gari mutum biyu, sun kuma kashe mana ainihin memban mu guda ɗaya. A cikin daren mun yi nasara mun kama wani ɗaya daga ciki.
Da ƙarshe dai ya kira da al'umma da su kasance masu taimakawa jami'an bijilanti da kayan aiki har ma da ba su bayanan sirri domin dai fatattakar masu garkuwa da mutane da kuma ɓata gari. To Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, inda kotun ta fara sauraron ƙarar wata mata wadda take son kotun ta sanya almakashi ta datse igiyar aurenta da mijinta sakamakon lakaɗa mata na jaki da yake a duk lokacin da ya ga dama. Wannan mata dai mai suna Aisha Muhammad ta shigar da ƙarar mijin nata mai suna Abbas Musa, inda ta nemi kotun ta yi wa Allah da ma'aiki ta raba aurensu kasancewar yana dukanta yana kuma hana ta abinci baya ga cin mutuncinta da yake yi. Haka ne sanya ta ɗauki wannan mataki na araba su. Sai dai a zaman kotun na yau mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya tuntuɓi mijin wannan mata mai suna Abbas don jin neman matsayin sakin da matarsa take yi a gaban kotu, inda ya bayyana mai shari'a cewar shi fa yana son matarsa, batun duka da cin zarafi lamarin fa ba haka yake ba, kuma yana zaune da ita lafiya. Abbas ɗin ya shaida wa kotun cewar an shaida masa cewar Aisha tana fama da matsala ta aljanu, kuma aka nemi da yi mata saki ɗaya domin a yi mata magani, amma ki amincewa. Har ma ya ce zai ɗauki nauyi ko nawa za a kashe wajen yi mata magani sakamakon soyayya ta da yake yi. Wakilinmu Abdulkarim Muhammad Abdulkarim Tukuntawa ya rawaito mana cewar mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya umarci mai ƙara ta zo da shaidu, ya kuma sanya ranar 18 ga watan 6 domin ci gaba da wannan shari'a. To wannan kenan. To ita ma dai kotun majistiri mai lamba 29 ƙarƙashin mai shari'a Talatu Makama ta fara sauraron ƙarar mutumin nan da 'yan sanda suka kama da ake zarginsa da safarar babura ana kaiwa can Zamfara domin saiwa da masu garkuwa da mutane da aka fi sani da 'yan bindiga. Wakilin Amin Abdu Baka Noma ya halarci zaman kotun na yau, ga kuma ƙunshin rahotonsa.
Bayan gurfanar da wanda ake tuhuma a gaban kotun, lauyan gwamnati Gazzali Mai Garbici ya karanto masa tuhumar wadda ta ƙunshi taimakawa masu laifi. Ko da aka tambaye shi, ka ji tuhumar da ake maka, nan take ya amsa. Yau din kuma kotu ta sanya yi masa hukunci, hakan yasa lauyan gwamnati ya buƙaci kotu ta ba su damar duba takardar tuhumar kafin yanke hukuncin. Shi kuma lauyansa wato barista Gazzali Ditta Ahmad ya yi suka. Daga ƙarshe kotu ta ɗage zaman zuwa ranar 6 ga watan 4 na wannan shekarar domin yin hukuncin. Bayan fitowa da kotu, mazanta da lauyan wanda ake tuhuma wato barista Gazali Datta Ahmad.
Ni lauyansa ɗan kasuwa ne, shi yana sai da babura wanda ake zargin suna siyarwa suka siya. Cajinsa da ake shine taimakawa masu aikata laifi, ana zargi, amma kuma kotu ce kawai take da iko ta tabbatar da gaskiyar al'amarin ko akasin haka.
To an gaida Baka Noma. To kafin mu je ga teburin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello, bara filin inda ranka ya ɗauki roƙon kanikawa waɗanda suke gyaran motoci a babban fulotin nan da gwamnatin jihar Kano ta ba su da ke Dawanau ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, waɗanda suka shigo suke roƙon gwamnati kan cewa Allah da ma'aiki ta biya su diyya ko kuma ta sama musu wani wajen domin dai su je su gaba da gyaran motarsu, domin kuwa gwamnatin Kano ta ce ta ƙwace wannan fili ta kuma danƙa gwamnatin tarayya za ta gina gidaje. Don haka waɗannan kanika suka ce in dai hakan ta tabbata to fa zaman duniya su ya gigita.
Sunana Yahaya Ibrahim, chairman na NATA. Ko da gidanka ne gwamnati take buƙata akan za ta yi wani abu na ci gaban al'umma, bayan da za ka hana ta. Kokarin da za ka yi dai tema canji canji zama mafi alkhairi. Kuma wannan gwamnati mai albarka gwamnati ce wadda muke tafiya tare da ta kafaɗa da kafaɗa. So shi yasa ba mu da kodar akan wannan canji da za ta yi mana. Mu muna nan muna sauraron ta akan cewar tunda ta yi alkawari za ta canja mana guri, muna nan muna sauraron ta akan cewar ta canja mana guri.
To filin inda ranka ya yi ƙoƙari matuƙa wajen tattaunawa da jami'in yaɗa labarai na hukumar ƙasa da safayo ta jihar Kano. To amma dai haka mu bai cimma ruwa ba, da haka sai a kasance a cikin shirye-shiryenmu na gaba don jin matsayin hukumar ƙasa da safayo ta jihar Kano game da waccan kyauta da zobe. To wannan kenan. Ma sauraro, shirin inda ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Daga unguwar Sheka ƙarshen kwalta kuma wata mata ce ta shigo take tagwar sheƙen kuka bayan da ta zargi jami'an tsaro da rashin aikata kataɓus kan wanda take zargi da kashe ɗanta. Yau kuma kwanaki 18 kenan bayan da wannan matashi ya kashe ɗanta. Jami'an tsaro suka kasa masa komai, yana nan yana ci gaba da yawo da guwa abinsa, har ma yana ci gaba da yi musu barazana. Wakilin Abraman Hamisu na Madina yana da ci gaban labari.
Tun a ranar 14 ga watan da muke ciki ne waɗansu matasa biyu da ba a san ko su wane ne ba suka hallaka matashin mai suna Adamu Rabi'u mai shekaru 18 da haihuwa a sheka ƙarshen kwalta. Mahaifin matashin Rabi Ibrahim ya bayyana wa filin Inda Ranka cewa ƙosan ₦100 da biredi ne ƙarshen rabuwarsa ɗan nasa bayan karɓar da ya yi da safe da cewar zai karya. Sai gashi an aikata masa wannan ɗanyen aiki, inda ɗaya daga cikin matasan ake zargin ya caka masa wuka a kafaɗarsa. Daga nan ne aka ɗauki ɗan nasa ranga-ranga zuwa asibiti, a can ne kuma rayye halinsa. Sai dai ya ce bayan ƙorafin da suka kai ga 'yan sandan shekan aka ɗauki bayanansu, har kawo yanzu babu wani bayani da suka ji daga wurin 'yan sandan, kuma wanda ake zargi da aikata wannan kisa suna ganin shi yana yawo abinsa.
Ya tashi da safe ya karɓi ₦100 a guna ce zai je ya karya. Ya je ya siyo biredi da ƙosai ya zauna yana ci. Sai wasu yara guda biyu suka zo su yan daba. Suna zuwa, ɗayan sai zauna a gate ɗin ƙofar gidan ruwan, shi kuma ɗayan sai ya shigo. Shi kuma wannan yaron na yana zaune yana ɗan cin ƙosan haka. Sai ce, "Kai kiri kuma ke nema?" Sai ce shi ai ba harkar su ɗaya ba. Shi ya daɗe ma bai gan shi ba. Kawai yana tashi yana ɗaukar wukan nan, kawai samu nan ɗin kafaɗar yaron nan, kawai sai buga mai wukan nan.
Ita ma mahaifiyar marigayin Sana Awwalu ta ce ɗan nata shine babba kuma shine mafi soyuwa a wurinta, don haka tana roƙon mahukunta da a tallafa musu a karɓar musu hakkinsu.
Ina fatan gwamnati mai adalci ta bi mana haƙƙin wannan yaro Adamu Rabi, saboda 'yan sanda mun je ba abin da suka ɗauka akan wannan al'amari. Muna fatan gwamnati dan Allah dan Annabi ta bi mana haƙƙin wannan yaro.
Matashi Ibrahim ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke wurin sanda wannan al'amari ya faru, ya bayyana mana abin da ya gani.
Muna shirya da shi sai ga wasu mutane nan sun zo su biyu, suka zo suna tambaya, aka ce musu ba nan bane, kawai sai suka zara wuka suka buga wani yaro Alhaji makami a wuya.
Kan wannan lamari mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa. Sai dai ya arka wannan lokaci da muke haɗa wannan rahoto ba mu samu ji daga gare shi ba, kasancewar na kira shi ta katse kuma na ƙara kira bai ɗauka ba.
To Allah Ubangiji ya kawo mafita, za kuma mu ci gaba da bibiyar wannan labari. Daga fadar shugaban ƙasar Amurka kuma wani karen shugaban ƙasar ne ta da zanga-zanga a cikin fadar White House. Har ma ta kai ya ciji mutane guda biyu, ko da yake shugaban ƙasar ya ce aiwa karen afuwa kasancewar bai saba da ganin mutanen da suke kai kawo a fadar ba. Wakilinmu Abraman Ado Baba yana da ci gaban labari.
Yanzu haka dai an ɗauke dukkan karnuka biyun na shugaba Biden, wato Mejo da Champ mai shekaru 13, zuwa tsohon gidansa bayan cizon da ya faru a ranar 8 ga watan Maris. Kafar talabijin ta CNN ta rawaito cewa karen ya ciji wani ma'aikacin hukumar kula da wuraren shaƙatawa, abin da ya sa sai da ya dakata da aiki likitoci suka duba shi. Sai dai jami'an wuraren shakatawan ba su ce komai ba game da hakan. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne mai magana da yawun shugaban ƙasa Biden ya yi tsokaci kan abin da ya faru a ranar Litinin ɗin, inda ya ce har yanzu Mejo yana ci gaba da sabawa ne da muhallin da yake ciki, kuma ya taɓa cizon wani a lokacin da yake wucewa. Amma shugaban ƙasa Biden ya ce Mejo yana ƙoƙarin sabawa da mutanen da yake gani a yanzu, kawai ƙoƙarin kare kansa yake yi idan ya karyo kwana ya ga mutane sama da biyu waɗanda bai san su ba.
To ka ji fa yadda ake tsare mutuncin dabba. Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Kafin mu je ɓangaren mu na neman taimako kuma, iyalan Alhaji Auwalu Umar Gawuna da na Alhaji Mustapha Ahmad Sharu Katsina suna gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Alhaji Shamsu Mustapha Ahmad wato National Khalifa Nushadun Nabi da kuma amaryarsa Fatima Auwalu Gawuna Shauma Iya. Zadi ai wannan gagarumin ɗaurin aure ne a ranar Asabar 4 ga watan da muke ciki na shekarar 2021. Da misalin ƙarfe 11 na safe za a haɗa Gausiya Studio Halliru Kafur Street da ke can unguwar Gawuna. Sana ɗunguma zuwa zawiyar Sheikh Hassan Gawuna, ƙaramar hukumar Nasarawa, inda can ne za a ɗaura wannan gagarumin ɗaurin aure. Haka kuma Muhammad Awal Umar Gawuna wato garkuwar Sharif Rabi'u na farin cikin gayyatar al'umma da shahada'un Nabi wal Auliya'u wal Auliya Kano State da kuma ɗaurin auren 'yarsa Fatimatu Sauma Iya AU Gawuna da kuma Shamsuddin Mustapha Katsina. Zadi ai wannan ɗaurin aure ne a ranar Asabar 3 ga watan 4 na shekarar 2021 da misalin ƙarfe 11 na safe za kuma haɗu a zawiyar Sheikh Hassan Gawuna. Za a fara wannan gagarumin maulidi a ranar Juma'a 2 ga watan 4 na shekarar 2021 da misalin ƙarfe 8 na dare zuwa wayewar gari a Gausiya Studio Brigade Gawuna. Shi kuma ɗaurin aure za a yi shi a ranar Asabar, wato 3 ga watan 4 na shekarar 2021 da misalin ƙarfe 11 na safe a zawiyar Sheikh Hassan Gawuna. To Allah ya ba da ikon zuwa. Kafin mu gargare, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Murtala Sa'idu wanda yake neman naira 18,000 da za a yi masa aikin ido a asibitin Murtala, asibitin ƙwararru na Murtala. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Siraja Muhammadu da za a yi masa aikin ido a asibitin ECWA. Wannan bawan Allah yana neman kuɗi naira 234,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata yarinya mai suna Khadija. Wannan yarinya dai mai suna Khadija tana fama da ciwon sikila, kuma mahukunta a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun nemi naira 50,000 a matsayin kuɗin da za a kula da lafiyarta da kuma gwaje-gwaje da magani. Mahaifiyarta ce ta zo da ita, duk wanda ya ga wannan yarinya zai tausaya mata mai suna Khadija. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar Usman Aliyu, shi ma dai daga asibitin kashi na Dala. Wannan bawan Allah dai yana fama da ciwon kafa sakamakon karaya da ya samu. Haka ne sanya mahukuntan asibitin suka rubuto masa tsabar kuɗi har naira 255,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Da fatan za a tare a gaza musu gaba ɗaya. Sai kuma takardar Musa Muhammad Gandu daga asibitin idanu na Makka. Wannan bawan Allah dai na neman kuɗi naira 50,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Har ila filin Inda Ranka yana nema wasu jarirai 'yan huɗu madara da aka haife su. Mahaifiyarsu ce ta zo da waɗannan yara mata dukkaninsu su huɗu, ta haife su a matsayin 'yan huɗu, kuma ta shigo inda take roƙon bayan Allah da taimaka musu da madara, kasancewar ba za ta iya shayar da su gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba. Na haka likitoci suka ce sai dai a haɗa da madara. Da haka wannan baiwa Allah ta shigo tunda take roƙon ku ya bayan Allah da samu a taimaka mata, da fatan an ji kuma za a taimaka. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka Zai Ɗiga Aya, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai ka fatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Farhanafi Abdullahi da Bashir Sharfaɗi, Abrahaman Hamis na Madina da Abrahaman Ado Baba su ne waɗanda suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.